Idan mutum ya fito a munau, wato ainihin in kuma mutum ya fito a munau, wato munafiki kenan. Kar ku yi masa kallon wannan munafurci. Kar ku yi masa wato ainihin idan kun ga ya dace da abin da ya yi, ya yi daidai da abin da ake so ya yi, ya faɗakar, wato munafiki kenan. Ko ga kuma ya yi wato ainihin acting mai kyau, ya dace da wannan role ɗin da aka bashi, yana yin daidai, yana ƙoƙari. To dan Allah dan Annabi ku yi masa uzuri, shi ma duk yawanci a rubuce yake gani. Kar ku ɗauke shi a gaske ma haka yake. Kazalika idan mutum ya fito a kwarto, kar ku ɗauke shi kwarto. Wasu masu magana suka ce kwarton uwa, eh, ba uba ba ne.
Haka suka ce.
Haka ne. Don haka ai masa uzuri, ba haka yake a waje ba. Acting ne, kuma wasu suna yin ƙoƙari, suna ga abin da suke yayi daidai da irin abin nan ɗinsu. Har wasu ma tambaya ake wai a waje ma haka suke. A rinka musu uzuri. A rinka musu uzuri.
Allah haka ne.
Ya jama'a masoya, eh, ku rinka mana uzuri gaba ɗayan mu. Na san ina ɗaya daga cikin waɗanda na lissafa ko? Amma ni ɗan doka ne. Eh, amma ba mai cin hanci ba, ba mai cin rashawa ba.
Eh.
Ni ɗan doka ne a yau, ni ɗan doka ne. Yawwa. Kuma idan na kama ka, bail free, yadda ake rubuta a station. Ba wai a rubuta a
Beli a ba da kaza.
A ce kaza ba. Yawwa, wanda ya san kansa, duk wanda ya kama shi bail free ne, haka aka ce mana. Eh, ko a kashe mu, ko mu rayu, ko mu koma ga Allah, bail free ne aka ce. Eh, haka aka ce.
Gaskiya ne haka.
Duk wanda aka kama, bail is free.
Haka aka ce.
Duk station ɗin da ka je, idan ba ga an rubuta bail free ba, ba station ba ce, ba police station ba ce. Eh, kawai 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 ce.
Kawai kawai, kurum kurum kenan.
Eh, kuma idan ka samu yan wato adalai, mumunai, angajau, za ka ga sun faɗa maka wannan haka ne. Ahmed Basa ya faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan gaskiya ne. Kuma idan malamai ne, ku ba da fatawa mai ma'ana wanda za a fahimce ku a lokaci kaɗan, ba ku ta zuba, ku ta zuban cewa irin abubuwan da bai kamata a ɗauko ba, sai a ɗauko shi a sa shi a wani gun. A faɗakar mates, eh, abin da hankali zai ɗauka.
Gaskiya ne.
Shi yasa wasu suka ce wato a yanzu a fim sai a ba da saƙo, a waje ba a bayar ba. Akwai yanayin bayarwa da za a yi na fahimta, na fahimtar juna, yanayin kaifin ilimin mutane, yanayin abin da kansu zai ɗauka. A bari in ba da misali, kamar jahili ne ya yi aure, ne matar ba abin da ta sani. Shine aka ce idan ya je koyo karatu, idan ya ce wato ya koyi Bismillahirrahmanirrahim, ita ce farkon abin da ya koya a rayuwarsa. Idan ya zo, ba wai haramun ba ne ya mata ƙarya. Idan zai koyar da ita, ya ce bismillahi, kar ya ƙarasa rahmanur rahim. Idan ya ƙarasa, za ta ƙure shi, domin me? Za ta riga shi riƙewa. Faɗakarwa ce wannan. Eh, a koyi mata sara, a koyar da mata sara. Eh, yawwa, yanayin arziki, yanayin wato problem, masu kuɗi, masu arziki, masu arziki. Ba wai kawai lokacin zakkarka in ya fito ka bi mutane 10,000 10,000, 5,000 5,000, ko ma wanda ya san ka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Idan zaka Fitar da miliyan 10 ka tsitsinka mutane, wannan kawai dai ka ba su sarka ne. Amma idan za ka ware mutane biyu kammalallu wanda ka ga cewa suna da hazaƙan nema, ka raba biyu, ka ba su rabi rabi, wallahi billahi lazi, in dai tsakaninka da Allah dan taimako ka bayar dan su ma su haɓaka, idan ba shekara mai zuwa su ma su fitar ba. Kuma in ka yaka ba a ce wai kar ka taimaka wa maƙocinka Malam Hashimu ko Malam Ibrahim ko Tanimu, gabar da yamma, kudu da arewa, wanda ba su da shi a taimaka, ka taimaka musu. Eh, wannan hakki ne na Ubangiji, zakka hakki ne na dukiya aka ce ka fitar da ita. Wallahi in baka fitar da ita ba sai ta fitar da kanta.
Au, ni wallahi na manta ma, na ɗauka a Saudiya nake. Ashe wannan jarababbiyar abar masifan nan da ta zo mana duniya, wato me sunanta? Kwarab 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 take ko? To dai ita dai wannan cutar dai ku ka santa. Eh, ni da ban santa ba ma Allah raba ni da ita, kuma Allah raba ku da ita. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi. Eh, ina muku jinjina ta ban girma. Kana yi kuwa? Ba ka yi. Ba ka ɗauka ko?
A wallahi gani